Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu kawo muku wani zazzafan update wanda yake mai zafi ƙwarai, wato akan abin da ya faru da ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, wato Nafisat Abdallah, inda ta fito ta yi wasu kalamai na cin mutuncin aure, ta faɗa abin da ranta ya ga dama. To a nan mun kawo muku wasu abubuwa guda biyu akan wannan al'amari. Akwai malamai guda biyu wanda za mu kawo muku yanzu, za ku gani kuma za ku ji da kunnenku abin da suka faɗa akan wannan al'amari. To amma abin da muke so mu gane kuma abin da muke so mu tabbatar da gare ku masu kallon mu shine, shin a tsakanin waɗannan malamai guda biyu da za mu kawo muku, wane ne wa'azin shi kuke ganin zai fi amfani wa Nafisat Abdallah da ku wanda za mu kalla tare da ku? Shin malamin da za mu sa na farko ko kuma malami na biyu da zai biyo baya? Shi ne muke so ku tantance mana kuma ku mana bayani a comment section. Muna son ku tantance mana, shin a cikin su biyun nan da za mu sa muku, wane ne aka fi son irin wa'azin shi? Wane ne kuma ya fi faɗan gaskiya? Wane ne wato zai fi amfani karantarwar shi? Da haka sai ku sa mana a comment section. Idan na farko ne, sai ku sa mana lamba 1, sai ku yi bayanin da za ku yi. Idan na biyu ne kuma, sai ku sa mana lamba 2, sai ku yi bayanin da za ku yi. Da haka mu je zuwa, kada a manta dai mana share, liking, idan ba a subscribe ba kuma danna mana subscribe.
Gaba a magana ta biyu, dangane da wata fim da na ga tana ta maganganu, ta yi maganganu guda biyu. Magana ta farko ta yi akan aure, ta nuna ba za ta yi aure ba, sannan ta yi akan abin da ya shafi Ka'aba. Da ni babban abin da ya sa ma na zo don in mayar mata da martani kenan, ita wannan fim din tambaɗaɗɗiyar nan. A magana farko, duk da na ga alhamdulillahi malamai suna ta bata amsa da sauran hadda wasu ma wanda su ma kusan in tana ji da ita ƴan kwalta ce, to akwai waɗanda na ga su ma ƴan kwaltan ne, sun ma fita kwalta, amma na ga suna bata amsa daidai da irin yadda ya kamata su bata. To amma ni yanzu amsa ta shine, bara in ɗauki maganar farko, magana aure da take cewa a aure ita ba ta sha'awarsa, domin idan ka ce za ka yi aure, mace in ta ce za ta yi aure za ta zama kamar baiwa ne, ma'ana aure na sa mata a ƙangin bauta ne. Amma ta manta zaman daduro wanda ita take irinsa, wanda wannan zaman dadiran mun sha gani ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Mutum zai je ɗauko mace suna zaman daduro, ran da bata yi mai yadda yake so bai naɗa wa tsinanniya duka, ya ɗora mata kayanta aka, bayan ya gama bautar da ita, bayan ya gama mata yadda yake so, tun da ya zo ya kawo ta kurun wata ma Indomie ne kawai ake bata. Wallahi akwai wadda a irin wannan zaman dadiran ba a bata abincin ma, ba a bata komai, amma kurin saboda san da take mar, kuma ba aurarta zai ba, kuma ita ba za ta iya rabuwa da shi ba, haka ake zuwa a ɗauko su muna gani a ajiye su, sai dai ma ta je gurin waɗansu samarin ta samo kuɗi su zo su ci tare da shi, ita kuma ta ci ubanta a wajensa. Amma wannan ba bautar da mata ba ne ba a gurin ita wannan tambaɗaɗɗiyar. Me bautar da mata shine mace ta zo ta yi aure irin na sunna. To na farko, ita wannan a matsayinta na tambaɗaɗɗiya, na farko dama ita wannan duk wanda ke yawan sauraron ta faɗa take da addinin Musulunci, domin aure sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Waɗanda suka fi ki, suka fi ubanki kima da daraja, ba tukunna ma kafin aje kan annabawa, suka fi ubanki kima da daraja, in kina tunanin babanki na da daraja, ƴaƴansu sun yi aure. Sahabban Annabi ƴaƴansu sun yi aure, sun auri waɗansu sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ƴaƴansa sun yi aure, ƴaƴansa mata. Na Fatima ta auri Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ummu Kulthum ta auri Sayyidina Usman, Zainab ta auri Sayyidina Usman, su biyu kenan. Shi yasa ake gaya masa ma Zunnuraini, ma'abocin haske guda biyu, saboda ya auri ƴaƴan Annabi har ƙwaya biyu. Ɗaya ta rasu, aka ƙara aura mai guda ɗaya. Allah ya ƙara yadda a gare shi. To a lokacin da ƴaƴan wanda suka fi kowa kima da daraja a duniya a gurin mu musulmai, kamar yadda Allah ya tabbatar mana kuma haka ne, suka je suka yi aure, wa yake maganar ƴar titi? Ke dan kin ce ba za ki aure ba, a kai kasuwa ba a ta taki.
Idan kina ji da kuɗin ubanki, a wannan Najeriya da muke ciki, hamshakan masu kuɗi irin su Aminu Ɗantata, 'ya'yansu sun yi aure. Manya-manyan masu kuɗi a garinku na Filato, ki je ki bincika, manya-manyan masu kuɗi, musulmansu da waɗanda ba musulmansu ba, 'ya'yansu suna nan a gidan aure. In iskanci kike takama da shi, a Najeriya akwai manyan 'yan iska, akwai waɗanda tambaɗaɗɗu ne irin su Baran Ƙwallon Shege. In an koma Kano, 'ya'yan gidan Barau ko jikokin Barau, Baran Ƙwallo, a yanzu haka da yawansu da 'ya'ya da jikoki suna gidan aure. To saboda haka aure ya riga ya miki 360, ya fi ƙarfinki. Sannan yana da kyau mutane su gane ita fa wannan 'yan lesbian ce, ba ta buƙatar namiji. Kun ga ku daina ɓata kanku lokaci akan ta kuna cewa wai ai bata samu miji bane. Wallahi ba wai miji ne bata samu ba. Duk yadda take da tambadewa ga wanda zai iya aurenta. A ita 'yan lesbian ce, ku duba kalamanta mana. Ba 'yan feminism ba ce, domin 'yan feminism ba sa cewa ba za su yi aure ba. A su sun yadda za su yi aure, ko dan ma auren ya zama musu me, ya zama musu kamar irin me zan ce, ya zama musu immunity, rigar kariya. To amma su abin da ba su yarda da shi ba aure, a ce miji zai control ɗinsu. Su abin da suka yarda da shi shine su fita kasuwa, miji ya fita, su tafi aiki, namiji ya fita aiki, su ma su fita. Miji ba zai ba su umarni ba, suna da dama su yadda suke so a cikin gidansu. Ɗan feminism a haka suka kafa ƙungiyar haka, ba wai aure ne gaba ɗaya suke faɗa da shi ba. Domin daga inda aka kawo wannan aƙidar ta feminism, za ku ga daga Ingila da America duk ƴaƴayensu suna yin aure, waɗanda musulman can da waɗanda ba musulmai ba. Kun ga ba wai feminism suna faɗa da yin aure bane a karan kansa, a'a, dokokin gidan aure. Ita fa wannan faɗa take da auren kansa kurum, bai da amfani kar ai. In dai ba in ba ƴan lesbian ba, wace ce za ta faɗi wannan maganar? Haka duk namijin da kaga bai buƙatar mace, ai sai ɗan luwaɗi. Saboda haka wannan karatu ya gaba ɗaya ta riga ta zo daidai gurin, tunda dama da kun kare mata kallo a irin fetsarta da iskancinta, ai ta kai level ɗin da dama yanzu ita wannan ai ta zama 'yar maɗugo, ai ta huce karuwa. Ku daina ɓata lokacin ku. Tactics ne irin na 'yan maɗugo, shine take kalaman da take amfani da su kenan. Su ne dama a zuciyarsu ma ko da ka aure su ma aikin banza kai, domin ba sa buƙatar ka. Ko ka aure su sai sun nemi mace 'yar uwarsu. To shi yasa ita ta ga gwara ta fito a mutum, kuma alhamdulillah ta fito. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala, irin waɗannan in za su shiryu, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya wulakanta su wulakantawa, kuma ya kare sharrin su daga 'ya'yan musulmai. Abu na biyu, dangane da magana ta biyu, ta ce Ka'aba mutane suna shiga, akwai hotel a kusa da Ka'aba in ji ta. Ta ce idan mata da maza suna zuwa su shiga hotel ɗin Ka'aba, amma ba a musu kallon 'yan iska, ma'ana ba a musu kallon mazinata. Ta ce wai me yasa a kuma wajen gari, ma'ana me yasa ba in ba a Ka'aba ba, kamar a Najeriya, in an ga maza da mata kenan irinta da ita da wani sun tafi sun shiga hotel, wai me yasa ake musu kallon 'yan iska? Yanzu abin da take so, yadda ba a yi wa na Ka'aba kallon 'yan iska, yanzu ita ma in an ga ta riƙe hannun saurayinta za su shiga hotel su je su yi badala, zai je kwana da ita, yanzu ka a ce mace 'yan iska. Yanzu ƙoƙarin kare iskancinta da ita da 'yan iska 'yan uwanta take so ta yi. To wannan gurin, tunda an baki aya ko hadisi, ba wai su ne za su yi miki daidai ba, amma ga amsa. Abin da yasa idan mutane suka shiga Ka'aba ba a musu kallon 'yan iska, dalilin shine yana nan a gidanku, shine babban dalilin. Wani zai ce me to dalilin na gidansu? Shine ai dalilin da yasa idan babanki da babanki aka gansu sun shiga cikin gidanku ko a gidanku, ko da mutum bako ne ya ga babanki da babanki sun shiga cikin ɗaki, baya musu kallon 'yan iska. To wannan shine dalilin da yasa waɗancan da suka shiga Ka'aba, suka shiga hotel ɗin kusa da Ka'aba, ba za a yi musu kallon 'yan iska ba. Bara kun warware miki, babanki da babanki ai aure suka yi. Shi yasa duk inda suka shiga, ko gani aka yi babanki ya goyi babanki, ba za a mai kallon ɗan iska ba. Ko gani aka yi babanki na share wa babanki fuska da hankici, ko da a tsakiyar kasuwa ne, ba za a yi mata kallon yar iska ba, mijinta ne. To waɗancan na Ka'aba, ki je ki bincika, duk wacce kika gani ta shiga cikin hotel ta je aikin hajji, to tana zuwa ne da muharraminta, ma'ana tana zuwa ne tare da mijinta. Alabashi in aka zo aka yi mijin biza, aka yi ƙarya, kika yi ƙarya kika ɗau mijin da ba naki ba aka haɗa wannan, ko kuka ha'inci kanku, kuka ha'inci Allah da Annabi. Kuma inna Allah la yuhibbul kha'inina, Allah bai san maha'inci, kuma maha'inci dan wuta ne in ya mutu yana ha'inci. Saboda haka wannan ku kun ha'inci kanku ne, kun ha'inci Allah da Annabi, amma kanku kuka ha'inta. Amma duk wanda kika gani a Ka'aba, ba duk matar da kika gani a Ka'aba da namijin da kika ga da mata da maza suna shiga Ka'aba, a mahanga ta hukumar Saudiya a mahanga ta musulmai ana kallon su a matsayin su waɗannan matan matan aure ne, domin haka ne dokar wurin. Su waɗannan mazan da kike ganin suna shiga da waɗansu matan, a dokar gurin ana musu kallon cewa su ma matan su ne. Su waɗannan mazan ana musu kallon matan su ne, matan ana musu kallon waɗannan mazan su ne. Shi yasa ba musu kallon yan iska. Kamar yadda na gaya miki, babanki da babanki in an ga sun shiga ɗaki a gidanku, ba za a musu kallon yan iska ba. Saboda me? Dalili na aure. To su ma waɗancan dalili ne na ana tsammanin cewa yawanci majority, kusan duk wanda kika gani, mace da namijin da kika gani a Ka'aba, mazan aure ne, waɗancan ma matan aure ne, matan su ne. Alabashi idan akwai ƙawayenki karuwai da suke zuwa, to tambaɗaɗɗu kenan, Allah ya tsine musu albarka. Wallahi ba zan ce Allah shirye su ba, Allah ya tsine, domin su rasa inda za su iskanci sai sun, domin na san kina iya damun da tambaya ki ce, to ai ke kin san karuwan da suke zuwa yau, ai ƙawayenki ne. Ko sun gama yin abun kunya, su yi iskanci a Najeriya, su yi a America, ku je ku yi a Australia, ku je ku yi a London, ku je ku yi a Malaysia, ku zo da Najeriya ku yi. Sannan a cikin ƙawayen naki waɗansu su ɗebi kafa kuma su tafi Ka'aba su je su yi iskanci. Ai ku kun tabbata tsinannu tambaɗaɗɗu. Idan kin gano waɗanda suke shiga hotel ɗin Ka'aba nan, kin gano akwai karuwai, to ƴan uwanki ne, ƙawayenki ne, tsinannu tambaɗaɗɗu. Amma ana rai duk wanda aka gani a nan gurin, ana rai mata aure ce, ana rai wancan mijinta ne. Kamar yadda an ga babanki da babanki, ana rai cewa ko kuma ana da tabbas babanki shine mijin babanki. Wannan shine amsar da zan baki a taƙaice. In kuma kina da wata tambayar kiyo ni, zan baki amsa in Allah ya yarda.
To masha Allah, alhamdulillah, wannan shine malami na farko. Kun dai ji irin bayanan da ya yi da kalan nashi hujjojin da kuma martanin da ya yi. Sai mu gyara zama domin ji kuma daga malami na biyu, shi kuma mu ga salon nashi kiran da kuma salon nashi faɗakarwan.
To sai na biyu akan wani cece kuce da na ga ana ta yi saboda maganar wannan auren ta tuna mana har wata wai ko kamar ana cewa tana cewa ita ba za ta yi ma kyamar ma auren take yi, ba ta gama amfaninsa ba, kuma za ta je ta bauta ma wani. To gaskiya ba haka auren yake ba, ba haka Allah ya shar'anta shi ba. Malama, idan jahilcinki ne ya sa kika yi wannan magana, to Allah ya baki ilimi, muna miki fatan alheri. Mu ba so muke ki fanɗare ma Ubangiji ba, kuma ba buƙatar mu ne ki shiga wuta ko ki wasu maganganun da ba su kenan ba, duk da dai cewa wasu suna irin waɗannan maganganun saboda su samu followers, saboda za a ɗan samu kuɗi, su kuma masu ba da wannan abun kila su kalli followers ɗinta, kila su ba ta kuɗi. To ina idan kin samu followers, to aljanna ko to jahannama? Gara ki zaɓi kuma, to Allah ko zuwa ga shaidan, ina za ki tafi da wannan followers ɗin idan kin same su? Ko ba komai dai ki tuna Allah ya halicci Annabi Adam yana namiji, yana namiji. Da ya halicci Annabi Adam, sai ya halicci matar shi Hawa. Idan da aure wani abun banza ne kamar yadda ke kike faɗi, Allah ba zai wannan aikin ba. Kuma a cikin maganganunki akwai rena Ubangiji, domin Allah ba zai ta ba da umarni a cikin Alkur'ani ya ce fankihu ma taba lakum, ya ce wa ankihul ayama, ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Duk waɗannan ayoyin da Allah yake magana a yi auren nan, a yi auren nan, kuma duk ki ɗauka maganganun Allah banza ne. Amma dai kina da kurakurai da yawa. Ina tausayin ki wallahi, wallahi ina tausaya miki. Idan jahilci ne ya ɗauke ki, to shikenan, amma idan son zuciya ne fa, za ki zauna kuma ki tambayi duniya mana, ki tambayi duniya, manya-manyan mutane, manya-manyan mata a duniya da aurensu. Cire ma wannan zamanin tukunna, dukkan annabawan Allah, wa ma arsalna min qablika illa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Allah ya ce kafin kai ya Muhammad, dukkan annabawa, duk annabawa a nan in mun ga dama za mu iya cewa har Annabi Isa, tunda Allah cewa bai aiko ba daga manzanni kafin kai sai da na sanya musu mata, kowa sai da na aurar masa. Akwai.
Akwai fa matar da Alkur'ani ya ce shi Allah ne ya ɗaura mata aure a sama. Yanzu Allah ne zai aikin banza? Ke baiwar Allah, yanzu Allah ya ɗauki auren wata mata ya ce ya auren mu annabi, zawwajnakaha, zawwajnakaha, Suratul Ahzab. Yanzu ke baiwar Allah, kina ganin Allah yayi wannan duk amma aikin banza yake yi? Kai, baki mutunta Ubangiji ba wallahi, baki mutunta ma Allah ba. Akwai alamar asara tattare da ke. To asara ce ba ma son ki yi, shi yasa ma muke faɗin wannan maganganun. Kuma annabi ƙarara ya fito ya ce annikahu sunnati, aure sunnata ce, wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Yanzu ke kina kyama, kuma annabi ya ce duk wanda ya kyamaci auren nan to baya ma tare da ni duniya da lahira. Anya ba mu san inda za ki je ba, domin idan duniyanci ne, in kin tafi wajen Amerika, wajen Trump, yana da mata. Idan duniyanci kike ji kenan ko, in kin tafi wajen Donald Trump ne ko Trump, to Trump yana da mata. Idan kin tafi Amerika ko wanda ya sauka, waye yake da suna, Biden, yana da mata ko? Bill Clinton, wane ne? Duk ka ƙirga ma shugabannin Amerika, in duniyanci kike ji, sun yi mata. Ke ba mu san matsiyaciya daga ina kika taso ba wallahi. Kar mu ya ɓaci kuma mu fara faɗa miki wasu maganganun da ba su kenan ba, saboda abun akwai cin rai, akwai cin rai. Idan kuma daraja ce a duniya gaba ɗayanta, to annabawa sun yi. Idan mulki ne gaba ɗaya, to ga waɗanda suke mulkar duniya. Ina jin ko anan wai Margaret ta ce ake ce mata, kowa ce tana da miji a wannan sarauniyar Ingila, ko ba ta da miji? Tana da miji. A nan ma idan ka shigo, duk manyan mata da suka fice da manyan mutane, tsofaffin manyan shugabannin ƙasa, duk suna da mata. Duk manya-manyan mutane da ka sani da sarakuna a ƙasar nan da malamai, yanzu duk kina son ki nuna aikin banza suke? Ke ce ke kaɗai matsiyaciya? Ku yi haƙuri da Allah da wannan lafazin. Ke ce ke kaɗai da ki fito ki wannan magana? Kina son ki ce matan annabawa sun bauta ma wasu ƙatti ne? Kina son ki ce matan waɗancan shugabannin ƙasashen da muka faɗa matan sun bautata ma wasu ƙatti ne? Kina son ki ce duk malamai matan sun bautata ma wasu ƙatti? Ko kina son ki ce mana duk masu kuɗin nan da mata suke auren su duk bauta suka yi ma ƙatti? To kika wasa, ke ce katuwar banza wallahi tallahi. Don abin ma da nake jiya miki tsoro, kowa yana fatan ya nuna ɗansa a duniya, kuma ke ban yi tsammanin zina aka yi akan titi aka haife ki ba, ban yi tsammanin haka ba. Kuma in haka aka yi, to ki fito ki gaya mana cewa ubanki ma ba aure yayi ba. A maganar gaskiya ne ai malam, ko ba haka ba ne? Kuma ki nuna mana uwarki bautar katon banza ta yi, tunda ta ce ai ana bauta ma wasu katti ne kawai. To ki nuna mana, ki fito da Allah ki sake wani bidiyon ki ce ai uwarki ma ta bauta ma wani katon banza ne. Malam, in kana magana baka san me kake yi ba, jahilci da duniyanci. Yar Kannywood ne ko? To in ma yar Kannywood ne, a cikin Kannywood mutane mata nawa suka yi aure saboda sun san mutuncinsa, ko ba haka bane? Kuma kowane mutum yana gadara da ɗa, kowane mutum yana gadara da uwarsa, kowane mutum yana gadara da ubansa, saboda ta hanyar aure ya fito. Ke ba mu san da me zaki gadara ba. Ta ina kika fito? Ta ina? Idan aure ne ya miki sutura, ya sa ya miki sutura, to ya kamata ki san mutuncin aure, ki san cewa shari'ar Allah ne ba shari'ar wani ba. Muna son mu ji daga gare ki cewa ta ina kika fito, ta ina? In kin ce ta hanyar aure ne, to aure ya mutunta ki. In kuma kin ce ba ta hanyar aure ba ne, to shikenan, to wannan kuma ba za mu yi mamaki ba, sai ki ci gaba da zama ba aure. Amma ina jiya miki tsoron ƙarshe, don watakila za ki mutu kina tallan taba ko shore. Kun Kun san boshore ko? Wata taba ce wanda ake haɗa ta da jarkanwa, mai shanta ma baya iya haɗiye ta, zubarwa yake. To duk inda ka samu tsohuwar karuwa da haka take karewa, da tallan sigari da tallan taba boshore, sai ajewa masu karta abin nan katin su, haka suke karewa. To karki shiga wannan layin, gaskiya ba fata muke miki ba, amma lalle ne ki tuba ma Allah, don kin wulaƙanta abin da Allah ya magana a kansa. Kuma Allah ya yi kai ma ina so in kare muku gaba ɗaya fa. Ubangiji cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kowane abu da ka sani wallahi mun halitta shi yana auren juna, saboda muhimmancin aure. Komai Allah ya ce, komai a duniya. Yanzu masara in kana son kana ci ba za ta samu ba sai an yi aure. Shinkafa ba ta iya haihuwa sai an yi aure. ‘Ya'yan gwaiba ba sa iya haihuwa sai an yi aure. Kaji da ake ci ba a iya samun su sai sun yi aure. Shanu da ake kai, komai, hatta wutar lantarki sai an yi aure take zuwa. To ta yaya wani mutum zai kushe ma aure? Komai da ka sani a duniya Allah ya ce na yi shi mai aure ne. Kuma ko wannan abun da yake ɗaukan magana yanzu, idan ba a samu aure tsakanin wayoyin ba, ba zai yi ba. Ruwan sama Allah ya gaya mana sai ya haɗa aure tsakanin gajimare da gajimariya sannan ake samun ruwa. Yaya wata matsiyaciya za ta zo ta kushe wannan abun da Allah ya, duk wannan ginin da Allah ya? Kai, kin shiga uku. Ina baki saƙon ki tuba ma Allah, kuma nasiha ce, ki tuba ma Allah. Wallahi ki gaggawa, in kuma ba haka ba ina da tsammanin za ki mutu kina tallan boshore. Wallahi malam, da gaske nake gaya, ba wanda zai fito ya ci mutuncin Ubangiji, ya ci mutuncin annabawa, ya ci mutuncin matan annabawa, ya ci mutuncin dukkan masu mutunci. Kowa yana son ya fito ta hanyar aure, ki fito kina kushe aure. Na yadda idan kin ce misali zamantakewan wasu ma'aurata ba sa yin sa daidai, wannan wani abu ne wanda yake wani abu ne ma'qul wanda hankali zai gane. Amma ki soki auren gaba ɗaya ki ce aikin banza ne, wannan baki isa ba. Ba a duniyar addini ba, kai ba a duniyar ba mulki ba, ba a duniyar siyasa ba, ba ma a kowace irin duniya ba ce. Don haka ki hankali, ki hankali. Wallahi ina tausaya miki, wallahi ina tausaya miki. Duk masu cece ku ce da za su yi magana a wane ne wane ne, kaɗan ne. Ubangiji in ya tashi miki abun ba daɗi, ba daɗi. Saboda haka gaskiya ki gaggauta tuba ya zuwa ga Allah. Ni wannan shine abin da nake jan hankalinki. Idan kuma dama baki fito ta hanyar aure ba, to shi ma sai ki fito ki faɗa. Kin ga mun san tushen ki kenan, dole ki soki aure. Amma in dai aure ne ya samar da ke, to ba za ki soki aure ba, domin ɗan adam akwai aibi ya soki asalinsa, akwai hauka ka soki asalinka, ko ba haka ba ne? Akwai hauka ka soki asalinka, ba daidai ba ne.
To wannan kenan, da fatan kun ji abin da suka faɗa, sai ku tantance mana wani wa'azi ne wanda ya fi zafi, ko kuma mu ce zai fi alamun wato ba ta attention wajen ta kula da abin da ta yi, ta dawo kan hanya. Ku bari mu ɗan leƙa Nijar mu ga me ake bugawa a gurin. Aka ce da farko idan muka shiga wannan jarida ta Zinder Best, za mu ga ta rawaito mana wani muhimmin abu wanda gashi nan a rubuce kamar haka, cewa gwamnati ta ƙara alawus na masu aikin sa kai tare da ƙaddamar da sabon tsari. Gwamnatin Nijar ta amince da wasu sabbin dokoki guda biyu a ƙarƙashin ma'aikatan harkokin cikin gida, waɗanda suka haɗa da ƙarin alawus ga masu aikin sa kai na ci gaban ƙasa da kuma ƙaddamar da sabon tsarin aikin sa kai na ƙashin wato na kishin ƙasa. A ƙarƙashin sabon tsarin, masu digiri na sama da masu BAC+2 za su riƙa karɓar sefa wato 75,000 maimakon sefa 60,000, yayin da masu ƙasa da BAC+2 Za su karɓi sefa 50,000 maimakon sefa 40,000. Sabon tsarin aikin sa-kai na kishin ƙasa zai ba wa duk masu sha'awar hidimtawa al'umma damar shiga ayyukan sa-kai ba tare da rattaba hannu kan kwangila da Hukumar Aikin Sa-kai ta Nijar, wato wanda ake kiranta da ANVD ba. An kuma sabunta dokokin hukumar domin inganta tsarin gudanarwa da harkokin kuɗi da lissafi. Wannan kenan. Har ila yau a cikin wannan jarida ta Zinder Best za mu ga cewa matasan Damagaram na ci gaba da haskakawa ta hanyar sana'o'in hannu. Jihar Damagaram na ci gaba da fitar da matasa jajirtattu masu ƙoƙarin dogaro da kai a fannoni daban-daban. Daga cikinsu akwai wasu matasa mata da suka kammala karatunsu kuma suka zaɓi mayar da hankali kan sana'o'in hannu maimakon jiran aikin gwamnati ko na kamfanoni. Hajara Alhassan Ibrahim da dai sauransu ga su kamar haka, na daga cikin matasa, wato matan da suka nuna jajircewa da himma wajen gina rayuwarsu ta hanyar sana'a, tare da taimakawa wasu mata da matasa domin gujewa zaman banza da rashin aikin yi. Wannan yunƙuri nasu ya zama abin koyi ga matasa da dama, musamman wajen nuna cewa dogaro da kai da koyon sana'a na iya zama wata hanya mai inganci ta samun ci gaba, bunƙasa tattalin arziki da kuma rage matsalar rashin aikin yi a cikin al'umma. Kamar yadda muke gani kenan a cikin hoto, ga samfurin yadda abun yake kasancewa. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa Burkina Faso ta katse hulɗar diflomasiyya da Faransa. Burkina Faso ta sanar da katse dukkan hulɗar diflomasiyya da Faransa, tana mai cewa matakin ya biyo bayan abin da ya bayyana a matsayin saɓa ƙa'idodin hulɗar ƙasashe, ciki har da rashin mutunta juna, rashin amincewa da juna da kuma rashin girmama ikon ƙasar. A cikin sanarwar da gwamnatin Burkina Faso ta fitar, ta zargi Faransa da aiwatar da manufofi da ayyuka da a cewarta ke neman tsoma baki cikin harkokin cikin gida da kuma ƙoƙarin tayar da zaune tsaye ta hanyar abin da ta kira ɗaya wato ta hanyar abin da ta kira yaɗa bayanan da ke neman ɓata hukumomin ƙasar, wato ɓata wa hukumomin ƙasar suna. Idan muka dawo nan Najeriya, za mu ga cewa sabuwar jarumar Kannywood Samira Abdullahi na ci gaba da jan hankali saboda hazaƙa da ƙwazonta, kuma da dama na hasashen za ta zama ɗaya daga cikin manyan taurarin masana'antar nan gaba. Wannan kenan. Har suke cewa wai a wane fim kuka fara ganin Samira Abdullahi? Ku faɗa mana a sashen sharhi, wannan matsalar ku ce. Idan muka dawo jaridan Our Rights, za mu san cewa dakarun sojin Amurka sun kawo ƙarshen musgunawa Kiristoci a Najeriya, in ji Donald Trump. To dama wa ke musguna musu? Dama ai ƙarya ce.
Kun gama siyasar, kun samu abin da kuke so ko? Ko kuma in ce kuna kan samu, shi yasa kuka ƙirƙiro da wannan maganar banza. Idan kuma muka dawo har ila cikin wannan jarida ta Our Right, za mu ga cewa sun rawaito cewa za a samu katsewar wutar lantarki a sassan jihohi biyar na arewacin Najeriya, TCN. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Nijeriya TCN ya sanar da cewa za a samu katsewar wutar lantarki a wasu sassan jihohin Kano, Katsina, Jigawa, Bauchi da Yobe, har ma da yankin a Gazuwa ko shigen haka dai na nahiyar, wato na jamhuriyar Nijar. Gidan talabijin na Channels ya rawaito TCN na cewa katsewar wutar wato ta biyo bayan aikin kula da na'urorin tashar rarraba wutar lantarki ta Kumbotso mai ƙarfin kilovolt wato 330 wanda aka tsara gudanarwa ranar Lahadi. Idan kuma muka koma jaridar Muryar Nijar TV, su ko ga abin da suka ce: Shugaba Tchiani ya jagoranci taron majalisar ministoci a yau Juma'a, taron da ke zuwa bayan wato wakanar muhimman abubuwa da dama a ƙasar. Zuwa yanzu dai ana dakon sakamakon abin da zaman na yau 26 ga watan 6 shekara ta 2026 ya ƙunsa. Har ila yau, idan muka koma jaridar Nijar Hausa 24, za mu ga cewa Majalisar Ministocin Nijar ta amince da ayyana aikin gina katafaren rukunin tashoshin wutar lantarki na Salkadamna da ke yankin Tawa, inda aka ware fili mai faɗin hekta 30,000, wato mai faɗin hekta 30,000 domin gina wannan babbar cibiya ta samar da makamashi tare da tashar samar da wutar lantarki, wanda gwamnatin ta bayyana cewa zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya tare da ba wa Nijar damar zama ɗaya daga cikin ƙasashen da ke dogaro da kansu da kuma fitar da makamashin wutar lantarki mai yawa zuwa sauran ƙasashe. To da wannan rahoto dai za mu tsaya, sai mun haɗu da ku a rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.